In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi. Yace to wato ba dai za ku iya kawo wani abu wanda ya kama da Alƙur'ani ba, cewa dai Alƙur'ani magana ne na Allah, ya riga ya gajiyar da dukkan halittu gabaki ɗaya. Shine yake cewa kuma wa innahu awwalu man tashaqqu anhu al-ard, kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ƙasa za ta tsage masa, wato ya fito a ranar tashin alƙiyama, lokacin da wato halittu gabaki ɗaya kowa ya riga ya mutu. To a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai kasance shine na farkon mutum wanda ƙasa za ta tsage masa ya fito farinsa, daga shi sai Sayyidi Abubakar, haka dai haka dai. Sannan ya ce wa awwalu man yadkhulul jannata, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa shehu yake faɗa mana cewa manzon Allah shine farkon wanda zai shiga aljanna. Yasa zaka samu a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-hazinu man anta, fa aqulu Muhammad, fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ranar tashin alkiyama, yake faɗa wa sahabbai cewa zan zo ranar tashin alkiyama, sai in zo in ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, sai mala'ikan da yake wakilci a wannan aljanna sai ya ce wane ne a bakin wannan ƙofa? Sai ya ce Muhammadu ne. Ya ce to ai kai ne aka umarce ni cewa kar in buɗe ma wani ƙofa in ba kai ba. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni ne farkon annabawa wajen shiga aljanna, hakan nan al'ummatai na su ne farkon shiga aljanna a tsakanin al'ummatai. Babu wata al'umma da ta isa ta shiga aljanna sai bayan al'ummar manzon Allah ta shiga. Hakan nan babu wani annabi ko abin halittan Allah da ya isa ya shiga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Walahul wasila, hakan nan wasila ta tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa azzamahu Allah, Allah madaukakin sarki ya girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma lam yu'azzim bihi ghayrahu, da abin da bai girmama waninsa da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya keɓance sa da mabambantan fifikai da abubuwa na girma wanda ba a fifita waninsa da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake ce mana shi Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wato wa mahma daraka al-abdu nala munahu, duk lokacin da bawa ya fahimci haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya riga ya samu kuma dukkan wani abun da yake biɗa da abin da yake buri. Shi yasa yake faɗa mana cewa mawahibu rabbil arshi Muhammadun wa rahmatuhu fa huwa rahim fa akrima. Yake cewa wato dukkan wani baye-baye da baiwa na ubangijin al'arshi shine Annabi Muhammad. Duk abin da aka baka in ba a baka annabi ba, ba a baka komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato kaman abin da Larabawa suke cewa wato jawful fara, wato in ka same shi to ka riga ka sami komai, babu kuma abin da ya kucce maka, kar kai baƙin ciki kuma akan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa malamai suke mana nasiha kullum akan cewa duk halin da ake ciki, idan wani ya fi ka wani abu, to ka yi ƙoƙari ka fi shi soyayyar manzon Allah. Duk wanda ya fi ka soyayyar manzon Allah ya riga ya fi ka komai, ya fi ka arziki ta duniya, ya fi ka arziki ta ƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato masdari, ko in ce makwarara, matattara na dukkan wani alkhairi da yake fitowa daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake faɗa mana cewa Allah shine mai bayarwa, shine mai baiwa, amma ni kuma ni ne nake kasawa. Yake cewa duk wanda ya zo mini ta hannun dama in tura shi zuwa ga aljanna, duk wanda ya zo min ta ɗayan hannun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa duka dama ne, sai wanda ya zo min ta ɗayan hannun in tura shi zuwa ga wuta. Saboda haka duka faika ribhul khalqi turran wa khusruhu, kamar yadda Allah ta'ala anhu yake faɗa mana cewa ya Rasulullahi, a hannunka ne dukkan wani riba da wani hasara na halitta yake. Saboda haka kowa ya san ta irin yadda zai je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya samu wato ganima. Yawwa, shine Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da faɗa mana cewa wa rafa'a zikrahu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wato ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake faɗa mana cewa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak. Yake faɗa masa cewa ya Rasulullahi, mun ɗaukaka ambatonka a duk lokacin da wa idza zukirtu zukirta ma'i, duk lokacin da aka zo za a ambace ni sai a ambace mu tare da kai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da wani mai shahada ko kuma wani mai iƙama